Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a yau, barkanmu da wannan lokaci. Wannan darasi da za mu yi, darasi ne na aji ɗaya, kuma shi ne darasin farko bayan mun yi wa mutane rajista. To, idan kana aji ɗaya, yadda muka ce za mu ɗauka kwata-kwata ba ka taɓa jin abun da ya kama da Turanci ba, ko kuma in ce ba ka taɓa jin ko kuma ba ka taɓa yin abun da ya kama ma da boko ba. To, a wannan darasin za mu yi gabatarwa ne, duk da cewa ba za mu kai a can ciki-ciki ba, ko kuma ba za mu ma fara abun da ya kamata a ce dole za mu fara a matsayinka na ɗan aji ɗaya ba. To, abun da ya kamata ka lura da shi shine abun da za mu faɗa a nan za su zama su ne madafa da za su ɗan tallafa maka ya kai ka mataki na gaba. Misali, idan muna so mu yi wani abu ko kuma idan za mu fahimci wani abu, wani lokaci dole sai mun fahimci wasu abubuwan kafin zuwa wancan abu ɗin. To, don haka a wannan darasin za mu koyar da waɗannan ƙanana ƙananan abubuwan da mutum yake buƙata kafin ya fahimci mene ne ake nufi da boko. Ma'ana za mu koyi farko tukuna karatun Hausa. Wannan haka ne ake rubuta Hausa. Wasu sun san yadda ake rubutawa, wasu sun ɗan san, suna ɗan bayani kaɗan a kai. To amma a wannan wurin za mu ɗauka ba wanda ya san komai. Kai da ka sani ka ɗan yi haƙuri, za mu iso inda kake ɗin ma. To, idan mutum yana so ya yi magana, idan har kana ka buɗe baki za ka ce wani abu, wannan buɗan bakin da ka yi ko ma mene ne ka faɗa za a iya rubuta shi. Misali, sai in ce ba. Idan na ce ba, wannan shi ne ba. Da na ce ba ɗin nan a haka a rubutu shi ne ba. Idan kuwa na faɗe shi da baki shi ne kamar yadda kake sauraro, yadda kake sauraro na, na ce ba. Idan an buƙaci ka rubuta, za ka rubuta shi kamar yadda kake ganin nan ne. To, idan na ce ka, wannan shi ne ka a rubuce. A murya za ka ce ka, a rubuce za ka yi shi kamar haka. Da fatan mun fahimci wannan abu ko kuma mun fahimci wannan wuri. To, in mun duba kafin mu faɗi wani abu, muna buƙatan wasu abun da za su haɗu. Misali, idan mun faɗi abun sai muka buƙaci mu rubuta shi, muna buƙatan wasu abubuwa ko kuma in ce wasu baƙaƙe da za mu yi amfani da su gurin gina wannan furuci da muka furta ɗin. Menene baƙi a nan shi ne, ko kuma in ce menene harafi a nan shi ne, misali a nan kamar wannan B ɗin harafi ne, haka kuma wannan A ɗin. Ashe kafin in ce ba ina buƙatan abu biyu, waɗannan sun haɗu sai su ce ba. To in mun duba a hankali za mu ga cewa ashe kenan B ɗaya a nan yana matsayin tubali ko kuma abun da za ka yi amfani da shi gurin gina wannan furucin ba, amma shi rabi ne, cikon shi ne wannan A. Idan na haɗa su, misali sai in yi wannan alaman haɗawa, ya zama na ce ko kuma na rubuta B da A a wuri ɗaya wanda shi ne furucinsa zai ce ba. To, Allah sa mun fahimta. To, in mun duba da kyau za mu ga cewa ba, tubalin ginin furucin ba shi ne akwai B da kuma A. Haka in mun zo gina ka, za ka ɗauko wannan da kuma A. Ma'ana shi wannan yana rabin tubali ko kuma yana matsayin tubalin farko, wannan kuma tubalin da ya cikita wanda za a ce ko kuma wanda za su haɗu gaba ɗaya su ce ka.
Don haka ashe duk lokacin da ka faɗi magana za a yi amfani da wasu daga cikin in ce baƙi da kuma wasali. Wannan ana gaya mishi baƙi, wannan kuma wasali. To amma za mu iya ce musu gaba ɗaya duka a matsayin ko in ce haruffa kawai. To yanzu na ce ba ɗazu, yanzu kuma na rubuta ka. Idan na kawo haka kuma fa, shi wannan za mu ce da. Idan ka lura, idan kin lura, idan kun fahimta da kyau, za ku ga cewa yadda na rubuta da a nan da kuma yadda na rubuta ba ɗazu, wannan ya bambanta. Ma'ana can na sa, nan na sa, wannan sai in ce D, wannan kuma na sa B. To in kun duba yanzu na so in bambance tsakanin wannan da kuma wannan, sannan da kuma wannan. To duk lokacin da ka buƙaci ka bambance tsakanin wannan da wannan da wannan domin rubuta gaɓan kalamai daban-daban, wannan bambance sun da za ka yi har ka sa musu suna yadda za ka iya wa mutum kwatance. Kamar misali kana jina sai in ce ka rubuta ba, sai ka ce ai kai baka san yadda za ka rubuta ba ba. To ba ma tare da kai, bari in nuna maka, ai wannan za ka ɗauka. Dole ina buƙatan in yi maka kwatance ta magana. Yin kwatancen nan kuma zai samu ne ta amfani da sunan wannan abun. Ma'ana ashe dole ran da muka haɗu da kai sai mun ce to in ka zo ka samu wannan sunan shi kaza, wannan sunan shi kaza, wannan sunan shi kaza. Ko bana nan idan na kira maka sunan wannan kai amfani da shi gurin rubutawa. To zama da za ku yi ku ajiye wannan sunan shi kaza, sunan shi kaza, sunan shi kaza, shi ne za mu zo wurin da ake magana akan baƙaƙe. Da fatan kana fahimtar me nake yi. Idan ba ka fahimta, a comment ƙarƙashin wannan darasi ɗin ka gaya mana domin mu ƙara samun hanya mafi a ƙasa wurin ƙarin ma bayani. To, idan kun duba wannan za ka yi amfani da shi gurin rubuta misali in ce D A. Sannan ɗayan kuma shi ne B, za ka yi amfani da shi gurin rubuta misali wannan D A ɗin za ka ce da, wannan za ka ce ba, sannan wannan kuma za ka ce ka. To, a cikin Hausa ba wai iya ba da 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 ka ne ake da shi ba. Akwai ƙari kamar a ce fa, akwai kamar la, akwai ma. To, in mun duba kowanne yana da abun da aka yi amfani da shi gurin rubuta shi, wannan, wannan, wannan. To yanzu ƙoƙarinmu a nan shi ne mu zauna ni da ku ko kuma kowa da kowa mu ce to duk lokacin da ka ga wannan ka kira shi da suna kaza. Ka gane? Eh, na gane. Wannan ma ka kira shi da suna kaza. Ka gane? Eh, na gane. Wannan ma suna kaza. Ka gane? Eh, na gane. Wannan ma suna kaza. Kowa ya fahimci wannan. Sai kowa kuma ya haddace ya zama in na kira ka a waya sai na ce maka ai so sai na kira maka sunan wani abu kawai za ka gane ashe wannan ne nake nufi. In na kira wani sunan kuma za ka gane ashe wannan ne nake nufi. Ɗayan kuma in ce wannan ne nake nufi. To, na farko mun yi akwai B ko kuma in ce ba a Hausa. Wannan mun yi ka, sannan mun yi da, sannan mun yi la, mun yi ma, mun yi fa. Waɗannan guda shidan nan ba wai su kaɗai ne akwai su a cikin furucin da za a iya rubutawa a Hausa ba. Akwai waɗansu daban da yawa. Wannan in ka sa mishi A zai ce ba, wannan zai ce ka, wannan zai ce da, wannan zai ce la, wannan zai ce ma, wannan zai ce fa. To, tun da haka kowanne ga abin da zai faɗa. Akwai wasu wanda su kuma za su faɗi wani abun daban. Don a Hausan ba wai iyakan za ka iya cewa ba da ka Da la ne wurin magana da sauransu. Ba wai iyakansu ne kawai za ka iya faɗa ba. Za ka iya zuwa ka ce na misali, na kuma baya ɗaya daga cikin, na baya ɗaya daga cikin waɗannan. Ma'ana in zan ce na baya cikin nan, sannan in zan ce za baya cikin nan. To don haka yanzu abun da za mu yi, mu ɗauko duk wasu abubuwan da za ka yi amfani da su gurin rubuta wani furuci a cikin Hausa gabaki ɗayansu. Idan muka ce za mu ɗauko kowanne wanda in dai har ka yi magana a cikin harshen Hausa, dole za a samu ka yi amfani da ɗaya daga cikin ababen gabaki ɗaya. Ma'ana mu ɗauko duk wasu abubuwan da ake amfani da su gurin rubuta furuci a cikin Hausa. Wannan shine za mu je gurin baƙaƙe sannan mu sa musu sunansu. In ka bi rubutun Hausa gabaki ɗaya, baƙaƙen da za ka zo ka samu su ne kamar haka. Akwai a, akwai ba, misali bari in yi haka in ɗan wawware su. Akwai ca, akwai da, akwai e, akwai fa, akwai ga, akwai ha, sannan akwai i, akwai j, ko kuma in ce ja, I mean sorry, za ka ce ja ne, in ka ce J ka yi kiran Turanci. Sannan akwai ka, sannan akwai la, sannan akwai ma, sannan akwai na, sannan akwai o, sannan akwai ra, sannan akwai sa, sannan akwai ta, sannan akwai u, sannan akwai wa, sannan akwai ya, sannan akwai za. Waɗannan su ne suke fita a cikin yaren Hausa, wanda duk lokacin da ka gansu, duk lokacin da aka yi magana a cikin Hausa, za ka yi amfani da waɗannan da kake ganin nan ka rubuta furucin da aka faɗa. Kowane irin furuci ne, muddin akwai asalin shi a Hausa. Sai mu je sunansu, yadda ake kiransu, yadda duk lokacin da na ce ko a waya na kira ka na ce a'a ka sa abu kaza, za ka gane wanne daga cikin waɗannan nake nufi. Idan baka riƙe sunansu ba, idan na ce ka sa abu kaza ko kuma ka rubuta baƙi kaza, za ka kasa gane to yanzu kai wanne ne nake magana a kai, ko kuma ba za ka iya rubuta komai ba. Ashe kenan wannan ya zama dole mu riƙe su a kanmu, sannan ya zama na duk lokacin da muka kira ɗaya daga cikinsu muna ma kwatance ka gane wanne muke magana a kai. Da fatan ka fahimta ko kuma in ce da fatan kin fahimta. Idan baka je ko kuma idan baka iya gane wanda muka faɗa ba, ko kuma kai kana so ka faɗa mana wani baƙi sai ka zo ka faɗa mana wani wanda ba. Misali kana so ka kira mana ɗaya wani sai ka kira mana wani daban. Kaga za mu ce a ka samu matsala ko kuma in ce kai ka kawo mana matsala. Ashe kenan dole wannan ya zama ka riƙe su ta yadda muna faɗa za ka gane. Za ka iya tsaida wannan bidiyo ka rubuta su a littafinka. To yanzu bari mu koya muku yadda za ku kira su, yadda daga mun faɗe su ka gane wanda muke magana a kai. Dukkansu nan ba wanda kiransu ko kuma sunansa ko kuma in ce sunan ɗaya daga cikin baƙin nan ya yi daidai da sunan wani daga ciki, har yadda in mun ce a wani daga ciki sai ka ce to na farko ne ko na biyu ko kuma kowanne sunan shi daban yake da ɗan uwan shi. Bari muyi misali. Na farko za ka ce a, wannan a. Sannan na gaba shine wannan ba, sannan ca, sannan da, sannan e, fa, ga, ha, i, ja, Ta, La, Ma, Na, O, Ra, Sa, Ta, U, Wa, Ya, Za. Waɗannan shi ne, ko kuma yadda muka kira su nan shi ne sunan kowanne daga cikinsu. Kada ka zo ka samu ruɗani ko kuma ka zo kana jin a Hausa ana cewa A, B, C, D, A, B, C, D ne, sai dai idan muna magana a cikin Hausa ba A, B, C, D ne sunansu ba. A, B, C, D, E, F, G, H, haka ne sunansu. Idan ka zo kana kiran A, B, C, D, E, duka an san kana magana ne a cikin Hausa. Kana magana a cikin Hausa. Idan kuma ka ce A, B, C, D, kana magana a cikin Turanci. Ka ƙoƙarin ware wannan abun da muke faɗa domin za mu zo mu yi amfani da shi lokacin da ka zo aji biyu ko uku mun zo mu fara ma koyon karatun Turanci. Ka gane abun da muke magana. Abun da muke magana shine idan aka karanta su a matsayin A, B, C, D, E, F da sauransu, kana magana ne ko kuma kana kiransu ne da sunansu a cikin Turanci. Waɗannan haruffan da kake gani gabaki ɗaya, idan a Hausa ne za ka kira su da farko A, B, C, D, E, F, G, H da sauransu har ka je ƙarshe. To, mene ma ya kawo ruɗanin har yadda muke sa maka dole dole ka ce kaza, ka ce kaza? Abun da ya sa muke shan wahala gurin ce maka sunansu A, B, C, D ne shine wannan gaba ɗaya ɗin daga Turanci suka tashi. Hausa ba ta da haruffa nata na kanta, tana amfani ne da na Turanci. Na Turancin ne suke amfani da shi ko kuma muke amfani da shi a matsayinmu na Hausa, sai muka ɗan yi masu wasu ɗan gyare-gyare wani lokaci, wani lokaci kuma mu haɗa biyu waɗanda za su ba mu furucin ɗaya. Ba irin Larabci ba ne waɗanda suna da misali baƙaƙensu, alifun, ba'un, ta'un da sauransu. Duka waɗannan na Larabci ne misali. To amma a Hausa ba su da nasu na kansu, sun karɓo na Turanci da suka zo kuma maimakon da suka karɓo na Turancin sai su ce to tun da wannan A yake a Turanci su ma su tafi da shi a A ɗin, sai su ba su yi haka ba. Maimakon ya zama A, su da suka zo da shi cikin Turanci, da suka ɗauko daga Turanci suka shigo da shi cikin Hausa, sai suka kira shi da A. Haka B da suka zo da shi, maimakon su ce mishi B sai suka ce mishi ba. Haka C da suka zo da shi cikin Hausa sai aka kira shi da ca. Haka da, haka fa har izuwa ƙarshe wanda shi ne za. Da fatan ka fahimci mene da kyau, da fatan ka fahimta. Idan baka fahimta ba, kamar yadda muke faɗa kullum, ka yi ƙoƙari ka gaya mana a comment ƙarƙashin wannan darasi domin mu ƙara bayani yadda za ka fahimta. Ba ma so mu tafi baka fahimta ba, domin wannan shi ne in ce ginshiƙi. To ginshiƙi bai yi kyau ba kuma kaga za a samu damuwa. To, idan mun duba ashe ɗaya daga cikin wannan zan ɗauka sai in yi amfani da shi gurin gina gaɓa. Bari mu ɗan yi bayani gajere akan menene gaɓa. Idan aka ce gaɓa, wannan haka gaba, idan muka yi haka shine gaɓa. Idan muka ɗan ƙara lanƙwasa ko kuma bari in canza masa kala. Idan muka ɗan yi lanƙwasa haka, shine in ce gaɓa. Idan aka ce gaɓa a cikin karatun Turanci ko kuma in ce Hausa, idan aka ce gaɓa ana nufin iya gutsirin ko kuma iya abun da suka haɗu suka ba da furuci. Misali, idan na rubuta haka, na rubuta baba. To idan ka duba lokacin da na rubuta baban nan, ba da ba ne aka maimaita sau biyu. To wannan abun da aka Maimaita ɗin shine gaɓa. Ma'ana wannan wurin a matsayin gaɓan farko, wannan a matsayin gaɓa ta biyu. To ka duba da kyau. Idan ka lura za ka ga cewa wannan gaɓa ɗin an same shi ne ta hanyar haɗa abu guda biyu, baƙaƙe biyu. Sannan na gaban nan ma shi ma ta hanyar haɗa baƙaƙe biyu. To wannan da aka kawo na farko da na biyun nan, ma'ana one da kuma two ɗin nan, su ne ake gaya musu gaɓa, ma'ana kalmar baba tana da gaɓa biyu. In mun duba, gaɓa yana ɗaya daga cikin abun da zai iya furtuwa mana da sauti mai zaman kanshi. Ma'ana idan ka zo ka ce misali wannan, ka ce ka karanta wannan, sai ka ce mini ai yadda za ka karanta shi kai B A B A. Wannan sai mu ce ba ka karanta shi ba, ka kirawo baƙaƙen da suka haɗu suka gina wannan kalma. Ko kuma in ce za mu ce mu kira shi da Turanci, da Hausa mu ce ba, a, ba, a. Su ne suka haɗu suka zama baba. To yadda ka faɗa, ka yi spelling ne ko kuma ka kira sunan baƙaƙen da suka haɗu, ko kuma in ce haruffan da suka haɗu suka gina wannan kalma ɗin. Idan kuma ka ce waɗannan a matsayin ba, sannan kuma ga wani ba ɗin, wannan shi ne za mu ce ka karanta. To in mun duba, ashe haɗa guda biyu har ka ce ba a farko, sannan ka zo ƙara haɗa biyu ka ce ba a na biyu, shi ne muke kira da gaɓa. Wannan iya ba ɗin shi ne gaɓa. Abu ne wanda yake da sauti mai zaman kansa. Idan ka ce B A B A, ba sauti ba ne, ka kira sunan baƙaƙe ne. Kamar misali, idan ina magana a kan gida, idan na ce family ina nufin iyalai. Family yana nufin iyalai. Idan mutum kamar misali ba shi da iyalai, ba za mu kira shi da, ko ba za mu kira zaman da yake a matsayin iyali ba. Ma'ana kamar misali wanda bai aure ba, ba za mu kira shi da magidanci ba. Idan ka ƙirga mutum ɗaɗɗaya ba ta amfani da magidanci ko ba wanda ba magidanci ba, sai mu ce kana kamar irin ƙiran, kana ƙiran misali a ce kana ƙiran B ne da A, B da A, nan za ka ƙirga kowa da kowa. Amma idan kana ƙiran magidanta misali, za ka ƙirga su ne misali a gaba ɗaya haka a matsayin gida ɗaya, gaba ɗaya haka a matsayin gida biyu. Bari in ƙara mana misali na gaba. Misali na gaba shine idan kana da takalmi misali, kamar yadda muka yi darasin da muka ce pair haka yana nufin abun da suke zuwa biyu. Kamar misali irin takalmi za ka ce pairs of shoes, irin gilashi na ido za ka ce pairs of glasses. So in ka duba za ka gane cewa su ɗin kafin ka kira su takalmi, misali mutum ya sayar mini da takalmi, ba wai yana nufin ya sayar maka takalmi ɗaya ba ne. To idan muna magana akan takalmi ɗaɗɗaya a nan, sai muyi misalin kamar kana magana akan wannan misalin ce baƙaƙe. Idan ka ce wannan duka haɗuwansu ne zai ba da ma'ana ko kuma zai ba da furuci mai zaman kansa. Haɗuwan waɗannan biyun ma zai ba da furuci mai zaman kansa. To wannan za mu ɗauke su kamar pair ne, ma'ana hagu da dama, sannan su haɗu su cika abu, su zama abu cikakke. To wannan B da A ɗin sai sun haɗu ne za su ba da wannan furucin ba. Sai muka ƙara maimaita su. To misali sai ka zo ka samu wani ne kawai ya zo ya rubuta a matsayin yana so ya ce baba. Wannan in ka tashi karanta ba zai karantu ba. Me yasa? Kamar an samu hagu ne, nan ma hagu, ma'ana babu dama na nan, babu daman da ya kamata ya zo a nan shi ma. Samun dama A nan da dama a nan shine zai tabbatar da cewa wannan ɗin haka zai kirawo a matsayin ba. Wannan ma haka zai kirawo a matsayin ba. Idan haka bai samu ba, ba za ka kira su da ba kamar yadda suke a nan ba. To, wannan kalma ce mai gaɓa biyu. Akwai kalamai masu gaɓa uku, kamar misali mu ce, misali sai in rubuta kuɓewa. Wannan kalmar shine kuɓewa, amma so samu ka nuna alamar lanƙwasan B ɗin kaɗan, shine kuɓewa. Idan aka ce kuɓewa, wannan za ka ga cewa ku waɗannan ne suka yi aikin cewa ku, ɓe waɗannan ne suka haɗu suka yi aikin cewa ɓe, waɗannan duka su kuma su ne suka haɗu suka ce wa. Ashe muna da gaɓa ɗaya, biyu, sannan uku. To, wannan shine abu mai ɗan kaɗan daga cikin menene gaɓa. Akwai doguwar gaɓa, gajerar gaɓa, za mu zo mu yi bayani a gaba. To, in mun fahimci haka, za mu gane cewa ashe kafin in gina gaɓa, ko kuma in ce gaɓa su ne suka haɗu suka gina kalma. Gaɓa su suka haɗu suka gina kalma. Kar muka ce kuka. Misali wannan gaɓar farko, wannan gaɓa ta biyu, gaɓa ɗaya, gaɓa na biyu, su ne suka haɗu suka zama kuka. Inda na bar shi a matsayin iya nan ne kaɗai zai zama ku ne kaɗai, bai nuna alama kuka ko ban ce kuka ba. Sannan na ƙara wani a nan ka ya zama kuka. Har yanzu misali na gaba, rabi. Wannan shine yadda ake rubuta rabi. Ma'ana abun da misali abu yana nan cikakke sai ka raba shi biyu. Wannan shine wannan na nan rabi. Wannan 1 over 2 kenan. Wannan ma rabi, ma'ana 1 over 2, alaman ɗaya aka raba biyu. To, wannan gaɓa ne wanda ya ce ra, wanda ya zo da ra, wannan gaɓa ne wanda ya zo da bi. To, tun da haka ne mun gane gaɓa su ne waɗanda suke taimakawa gurin gina kalamai. To, mu koma baya kuma me ke taimakawa gurin gina gaɓa? Idan muka koma baya gurin menene ma ake amfani da shi gurin gina gaɓa, za mu samu cewa idan muka ɗauki gaɓan farko kamar irin gaɓar ba, wanda mun ƙara wani ne, misali a ce bari mu ware, ashe mun ƙara wani irin ba ɗin ne, sai muka kira su haka a matsayin baba. To, mu bar shi a matsayin ba ɗaya kawai. Misali a ce ba, tunda shi ne aka ƙara maimaitawa. Kamar misali za ka yi gini ne ka ɗauko bulo. Wannan bulo ɗin muke so mu yi magana a kan shi yanzu shi. Ya aka yi aka yi wannan bulo ɗin? To, wannan gaɓa ɗin yadda aka yi aka haɗa wannan gaɓa ɗin, an samu na farko wannan da kuma wannan. Su da kansu suna iya waruwa a ringa. Misali, za ka ɗauki wannan sai ka je ka haɗa shi da wani abu daban, za ka iya ɗaukan wannan kuma ka je ka haɗa shi wani abu daban. Misali, za ka ɗauki B ka haɗa shi da I, nan kuma ba zai ce ba kamar yadda wannan ya faɗa ba, sai ce B. Sannan za ka ɗauki A ɗin shi ma ka je ka haɗa shi da da kamar yadda muka yi misali, sai ya ce da. Wannan za ka ce B, wannan za ka ce da. Idan ka duba a nan kuma mun ɗauki wannan ne a nan, sannan wannan ne a nan. To, ashe kenan in mun lura da kyau za mu ga cewa shi da kanshi gaɓa ɗin, misali a ce wannan abubuwa ne aka haɗa shi, an haɗa wani abu ne da wani abu suka ba da furucin wannan gaɓa ɗin. Sannan za ka iya zuwa ka samu wani wuri kuma an ɗauki ɗaya daga ciki an haɗa da wani abu daban ba, misali in ce ba wannan ɗin ba ko kuma ba wanda ka san da da suka yi ba. Misali sai in ce idan nan BA ne, za ka iya ɗaukan B ɗin nan a gefe sai ka je ka haɗa shi da, misali mu sa B sai ka sa mishi E. Wannan kuma A ɗin za ka iya ɗaukan shi a gefe Misali A, sai ka haɗa shi da K. Har yanzu kuma za ka iya ɗaukan wannan K ɗin misali da kuma E ɗin nan, sai ka rubuta ki. To in mun duba za mu ga cewa ashe kawai abun ma ka ɗauki wannan ka kwaɓa, ka ɗauki wannan ka kwaɓa, to duka ana ɗaɗɗaukan su ne kuma daga cikin a, ba, a, a, ba, ca, da, e, daga ciki ne ake ɗaɗɗaukawa. Za ka iya ɗaukan wannan ka haɗa da wannan, za ka iya ɗaukan wannan ka haɗa da wannan, za ka iya ɗaukan wannan ka haɗa, ba wanda ba za ka iya haɗawa da shi ba. Kowanne za ka iya kwakkwaɓa su. To yanzu mun fahimci cewa domacin ka haɗa gaɓa kana buƙatan ka ɗauko wani abu da wani abu. Sannan ko kuma ka ɗauko wani abu da wani abu. To amma akwai abun da ya kamata mu lura da shi. Akwai wasu wanda ba za su haɗu da kansu ba. Ma'ana in ka ɗauko wannan da wannan ba zai yiwu su ba da wani abu mai ma'ana ba. Ba zai yiwu ka haɗa wasu da wasu ba. Haka kuma ba zai yiwu ka haɗa wasun daban kuma da wani irinsu ba. Misali, idan ka ɗauko ba da a gurin rubuta, misali ba da a sai ka ƙara maimaitawa ba da a, shine ya zama baba. To idan ka ce to tunda ashe ana ɗaukan biyu ne a haɗa, bari in haɗa ba da da, ba da da haka misali. Har yanzu in ƙara haɗa misali ka da la, su kuma ya kamata su ma su ba da abu. Ma'ana in dai da na tashi haɗa irin baba na kawo ba da a, da na tashi misali da na tashi yin ba, da na tashi kiran baba na ɗauko kawai ba da a ne. Da na sa ba da a sai na ƙara ba da a sai ya zama min baba. Har yanzu kuma sai na ɗauki ba daban na ɗauko na sa shi a nan, sai na ɗauko I sai ya ce min bi. Na ɗauko ka na sa a ya ce ki. Ashe kenan tunda ina iya mix, in na haɗa wannan da wannan, na haɗa wannan da wannan, za su bani abu mai ma'ana. To bari in gani yanzu kuma, bari in haɗa ba da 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 ka da la, me za su bayar? Wannan haɗin da muka yi a nan ba zai yiwu ya ba da abu mai ma'ana ba domin mun haɗa abubuwan da suke da halayya iri ɗaya. Ma'ana abubuwan da suke da abu kala ɗaya. To ya za mu gane waɗannan ababe suna da halayya kala ɗaya waɗanda su ba za su iya haɗuwa ba? Kafin mu je ga wannan, bari mu ƙara ba mu misalin waɗanda ba za su iya haɗuwa ba. Da muka rubuta ba, nan kuma sai muka ɗauko B ɗin muka sa mishi E, sai muka ɗauko nan A kuma muka haɗa shi da K. Duka wannan muka ce za ka iya, misali za ka iya ta harhaɗa su haka misali. Misali za mu iya sa wannan a nan, sa wannan a nan. To yanzu kuma har muka ga cewa za ka iya ɗaukan I ɗin nan ka haɗa shi da K sai ya zama ki. To me zai hana yanzu mu ɗauki wannan kuma mu haɗa shi da wannan ne? Misali sai ya zama kamar haka I A ko kuma A I A misali, ko mu ƙara haka. Wannan haɗin ba zai yiwu ba. In muka lura da kyau za mu ga cewa idan ka ɗauki ababe, misali ka rubuta baba da kuma ka rubuta ba ka sa da a nan. Idan muka duba, in ka ɗauki ba a misali da a, duk da cewa a ɗin ɗaya ne, zai zama ba. Haka kuma idan ka ɗauki a ɗin nan da da ɗin nan zai zama da, duk da cewa kashi ɗaya ne. Idan muka canza muka sa abun da ya zama wanda ba ɗaya ba, misali kamar in ce ba nan kuma ki. Idan muka ɗauko ba ɗin nan da I ɗin nan za su iya haɗuwa sai ya zama bi. Idan muka ɗauko ka ɗin nan da kuma a ɗin nan za su zama ka. Za mu ga cewa ashe kenan a na bayan nan ko kuma na farko Za mu haɗa da na ƙarshen wani, sannan mu haɗa wani abun da suke haɗuwa kamar haka. Sannan kuma kamar yadda wannan ya zauna a ƙarshe, a nan ɗin ma zai zauna a ƙarshe. Haka yadda wannan ya zauna a farko, a nan ɗin ma zai zauna a farko. Haka kuma idan muka zo haɗa wannan kalmar, in ka duba wannan K ɗin yana farko ne a wannan wuri ɗin, sannan A ɗin nan yana ƙarshe ne a wannan wuri ɗin da muka ɗauko shi ɗin. Waɗannan abubuwan da muke zazzanawa ba abu ne wanda za ka rubuta ba, kawai ka fahimci me muke nufi. Za mu zo mu baka misalin irin da kuma gurin da za ka rubuta. In ka fahimci wannan da kyau, za ka gane cewa ashe na ƙarshe-ƙarshen nan su suke zama a ƙarshe, na farko-farkon nan su suke zama a farko. Sannan kuma abun mamakin shi ne, idan ka ɗauko B a matsayin shi na farko, ka zo ka maimakon ka sa mishi abun da ke zama a ƙarshe, sai ka zo ka sa mishi abun da ke zama a farko. Misali, sai ka zo ka sa K. Wannan bai da ma'ana, ma'ana ba rubutu kai ba, wannan ba gaɓa ba ce, ma'ana ba za ta ba da furucin komi ba. Ko kuma in ce haka kwata-kwata ma ba daidai ba ne. Haka idan ka ɗauko misali K ɗin ka ɗauko da da, K yana zama a farko ne, da ma a farko ne, ka haɗa su ko kuma haɗin da kai a nan shi ma ba daidai ba ne. Haka kuma idan ka ɗauko A a matsayin shi yana zama a farko, ka zo ka haɗa shi da abun da yake zama a farko, sorry, A yana zama a ƙarshe, sannan ka zo ka ɗauko E ma a matsayin suna zama a ƙarshe, in ka haɗa su ba daidai ba ne. Haka idan ka ɗauko misali a ce A, wannan shi ma yana zama a ƙarshe ne, sai ka zo ka ɗauko I, wannan haɗin da kai shi ma za mu ce ba daidai ba ne. Me yake faruwa to? Ashe kenan yanzu in zan koyar maka baƙaƙe, ashe zan ware maka waɗanda suke zama a gaba, sannan zan ware maka waɗanda suke zama a farko. Daga nan za ka gane cewa ashe masu zama a farkon nan kullum za su ringa aikin zama a farko ne. Haka masu zama a ƙarshen nan kullum za su riƙa aikin zama a ƙarshe ne. A farko kullum zai zauna a farko, na ƙarshe kullum zai zauna a ƙarshe. To yanzu bari mu koma zuwa ga baƙaƙenmu. Za mu maimaita domin ya ƙara samu ya zauna a kanka ma har yanzu. Bari mu rubuta baƙaƙenmu ko kuma haruffanmu. Muna da na farko akwai A, sannan akwai na biyu akwai ba, ca, da, e, fa, ga, ha, i, ja. Ko kuma bari in ƙara rubuta wannan mai kyau. Ya kamata in rubuta shi da haka ne dai ya kamata in rubuta shi. Ja, sannan akwai ka ko kuma ka, sannan la, sannan ma, sannan na, sannan o, sannan ra, sa, ta, u, wa, sannan ya, sannan za. To, waɗannan an baka su gabaki ɗayansu ne, ba a ware cewa waɗannan su ne na gaba ba, waɗannan su ne na baya ba. Yanzu bari mu ware maka. To, wannan yana zama ne a ƙarshe. Wannan kullum yana zama a ƙarshe. Wannan ma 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 kullum yana zama a ƙarshe.
Idan ka duba za ka ga guda biyar ne. Ma'ana akwai one na farko, akwai two, akwai three, akwai four, akwai five. Waɗannan suna zama ne a ƙarshe, sauran gabaki ɗayansu suna zama ne a farko. Duk lokacin da ka ga sauran nan waɗanda ba mu zagaye nan ba, kullum su za su zauna ne a farko. Sannan waɗanda muka zagaye nan kullum za su zauna ne a ƙarshe. Sai dai akwai wasu lokutan da ake sa waɗannan waɗanda muka zagaye ma a farko. Sai dai ba za mu yi bayanin su ba yanzu, za mu zo mu yi bayanin su ne a gaba. Don haka yanzu a farkon nan ka ɗauka kawai duk waɗanda muka zagaye nan ba za ka gan su a farkon rubutun Hausa ba. Idan ka gane me nake nufi, yanzu bari mu ware su waɗanda suke zama a ƙarshen nan. Bari mu share gaba ɗaya mu ware su sai mu ce to. Na farko akwai A, akwai E, akwai A, sannan akwai O, sannan akwai U. Waɗannan su ne kullum suke zama a ƙarshe, shi yasa ake kiransu da wasula. Waɗannan sunansu wasula, sauran kuma baƙaƙe. Idan na ce baƙi, ina nufin ɗaya daga cikin waɗancan da suke zama a farko. Idan kuma na ce wasali, ina nufin ɗaya daga cikin wanda yake zama a ƙarshen nan da kake gani. Ashe kenan wannan I wasali ne, E ma in ce wannan A wasali ne, A ma wasali ne, E ma wasali ne, O ma wasali ne, sannan U ma wasali ne. Idan a gaba ɗaya na haɗa su sai in ce wasula. Sannan waɗancan in na ɗauki ɗayansu zan ce baƙi, in na haɗa su gaba ɗaya zan ce baƙaƙe. Ma'ana wannan A wasali amma da yake na haɗa su gaba ɗaya haka yanzu na kira su da wasula. Da fatan ka fahimci me na yi a nan da kyau. Idan baka fahimta ba, ka yi ƙoƙari ka gaya mana a comment ƙarƙashin wannan darasi domin wannan zai ɗan taimaka ya kawo maka idea ko kuma in ce tunani da kuma lissafin cewa a menene ma ko kuma ta ya ma ake rubutun Hausa, wanda zai taimake ka sosai ko kuma zai taimake ki sosai. To waɗannan su ne wasula, waɗancan su ne baƙaƙe. To, ashe yanzu kenan zan ƙara ko kuma zan ƙara mana zuwa gaba sai in ce ashe kafin a yi gaɓa, muka ce haka shine gaɓa. Wannan shine a gaɓa. Ashe kafin in gina gaɓa a cikin karatun Hausa ina buƙatan in samu baƙi, misali in ce baƙi da kuma wasali. Misali, baƙi shine muke ba da misali da B misali, tunda shi ma yana ɗaya daga cikin wanda ake farawa da su. Sannan wasali kuma shine A. Na rubuta ba a nan. Ashe in muka koma a ilimin menene ma baƙi da wasali ko kuma menene suke haɗuwa su yi gaɓa, za ka iya gane cewa ashe wannan B ɗin da nake gani, ma'ana B da A ɗin nan, ashe akwai wasu lissafe-lissafe da yawa a bayan haɗa waɗannan, ko kuma bayan haɗa wannan gaɓa ɗin. To, da fatan mun fahimci wannan wuri ɗin da kyau. Ashe za ka gane cewa wannan fa wasali ne, sannan wasali kullum yana zama a gaba ko kuma wasali ana nufin waɗanda suke zama a gaba-gaba, sannan wannan yana nufin baƙi, sannan baƙi kullum su ne a farko, wasali shine a gaba. Tunda mun fahimci wannan, ashe kenan ran da muka ga rubutu a Hausa, misali aka rubuta a misali in ce fari, ka san cewa wannan ya ake, wannan ya yake, kowanne dai ka san ya ne suke a cikin wannan wuri ɗin. Da fatan mun fahimta.
To, daga wannan wuri za mu ce za mu tsaya a nan, za mu dakata sai Allah ya kai mu darasi na gaba za mu ƙara bayani. Idan kana kallon wannan darasi, wannan darasi ne na musamman ko kuma in ce darasi ne na farko ga waɗanda suke in ce class 1, ma'ana aji ɗaya. Class 1, wannan na aji ɗaya ne. Wannan na ɗan aji ɗaya ne. Ma'ana idan baka aji ɗaya, wannan darasin sai dai ke zama maka a matsayin in ce bonus, amma ba don kai aka yi shi ba. Idan kana da buƙatan ka kalla ko kuma kana fahimtar wani abu daga ciki, sai mu ce wannan ya zama maka a matsayin bonus. Da fatan ka fahimta ko kuma in ce da fatan kin fahimci wannan darasi da muka yi. Idan muka zo darasi na gaba, kamar yadda muka faɗa, za mu ɗan ƙara gaba daga nan. Ka tabbatar ka ga wannan darasi ɗin kuma ka fahimta. Idan akwai abin da baka fahimta ba, ka yi ƙoƙari ka gaya mana a comment domin cin mu ɗau mataki akan wannan inda baka fahimta ba, ko kuma a darasi na gaba mu yi ƙarin bayani. Sannan rubutun da ke ciki waɗanda za ka kwafa su ne, za ka kwafi wanne ne wasula, ka kwafi wanne ne baƙaƙe. In ya so ka zazzagaye su, ka zo ka ware su a gefe ko kuma duk yadda ka yi dai. Sannan akwai darasi na musamman da muka yi wanda yake koyon karatun a Hausa na ɗaya da na biyu. Domin cin ka warware irin waɗannan matsala ko kuma ka samu ƙarin bayani, za ka iya zuwa ka dubi wannan darasi ɗin a cikin playlist namu mai suna darasin koyon karatun Hausa. Za mu tura muku link ɗin in sha Allahu. Ko kuma in ce ina ganin shi ne link ɗin da muka tura a farko. Idan ka ga wancan darasin zai taimaka maka wurin koyon karatun Hausa in sha Allah. Wannan kawai mun ƙarin bayani ne sosai sama da wancan ko kuma fiye da wancan. To, zan ce sai mun haɗu a wani darasi na gaba ko kuma in ce darasi mai zuwa. Sannan zan ƙara ba mu haƙuri idan a ce misali ka wuce wannan wuri ɗin, mun zo kuma muna koya maka wannan wurin da ka wuce ɗin. Sai in ce ka yi haƙuri a darasi na gaba ko kuma a darasi masu zuwa za mu zo mu wuce inda kake ɗin. Kuma samun ilimin nan na wannan zai taimaka maka fahimtar waɗannan da za mu yi a gaba. Domin ci wannan kamar sharan fage ne ko kuma in ce introduction. Mun gode sosai, sai mun haɗu a darasi na gaba.